Tambayi na faɗa maka menene hukuncin wanda bai cika wajibin girman wannan alƙadari ba,
أو قصر في حق منصبه الجليل.
Ko ya takaita a haƙƙin nan na darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama madaukakiya, Ko da misalin aka yi fafa ne.
علامة زفر. وأن أجمع لك ما لأسلافنا.
Sannan ka tambayi in tara maka abin da ya muka samu daga wajen magabatanmu da jagororinmu a cikin wannananka na daga magana.
وأئمتنا وأبينه.
Sannan ka nemi in bayyana maka da saukar da misalai da kuma surori.
بتنزيل سور وأعلم أكرمك الله
Kai sani, Allah ya girmama ka irin yadda ka nemi girmama annabi,
أنك عملتني من ذلك
cewa ka ɗaura min al'amari mai nauyi min zalika daga wannananka.
وأرهقتني فيما ندبتني إليه أسرا.
Sannan ka kallafa min wahala a cikin abin da ka kiraye ni zuwa gare shi.
وأرقيتني بما كلفتني مرتقا صعبا.
Sannan ka hawa wadda ni wato abin hawa mai wahala a cikin abin da ka kallafa min.
ملأ قلبي رعبا.
Zuciyata ta cika da razani, domin dai zance a cikin haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallama yana neman tabbatar da asalai da kuma rairaye fasalai da kuma yayewa a bisa wato rintsatsen matsaloli da siraran matsaloli na daga ilimin nan na haƙiƙa,
فإن الكلام في يستدعي تقرير نعم وتحرير والكشف عن ودقائق مما يجب للنبي ويضاف إليه.
Na daga abin da yake wajaba ga annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma abin da ya halatta a raba zuwa gare shi, ko abin da yake koruwa, ko abin da yake halatta gare shi.
أو يمتنع أو يجوز ومعرفة النبي
Sannan wato da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma manzo, da ma me ake nufi da manzanci da annabta da soyayya da badaɗinta
والرسول والرسالة والنبوة والمحبة والكلة وخصائص هذه
da kuma hususiyar wannan daraja maɗaukakiya.
وها هنا مهاميه
To kaga faɗa kika ji, kaga wannan guri dazuzzuka ne masu faɗi, wannan da tsuntsuwa durwa take ɗimaucewa cikinsa,
نهار فيها القضاء وتقصر بها الخطى
wanda taku yake takaituwa jikinsa.
ومجاهل تذل فيها الأهلام
Sannan majahilta ce wanda hankula suke ɓacewa cikinsa, in dai ba su samu shiryuwa da alama ta ilimi ba, da tsokaci wanda yake mai katari.
إن لم تعتد ونظر سديد ومداهج تدل بها الأقدام
Sannan malallauta ne wanda gababuwa suke zamewa cikinsa,
إن لم تعتمد على
in dai ba su samu dogaro afsa, in dai wato ba su dogara afsa taufiki daga Allah ba da kuma taimako daga Allah.
لكني
Sai dai cewa ni abin da na nemi na buƙace shi li na ƙaunace shi li gare ni da kai Yusuf al-Garnadi a cikin wannan tambaya da kai min da amsa da zan bayar na daga baye-baye da kuma lada,
ولك في من نوال تعريف قدره الجسيم
da sanar da alƙadarin manzon Allah wanda yake gwaggwaba da kuma ɗabi'unsa wanda suke masu girma,
وخلقه العظيم وبيان خصائصه
da bayanin hususiyya ta annabi sallallahu alaihi wasallama wannan da ba taɓa haɗuwa ba kabulu gabanin nan a cikin wani abin halitta,
وما يدان الله تعالى به
da abin da ake addinantuwa ga Allah ta'ala da shi daga haƙƙin nan nasa, wanda shine yafi ɗaukar haƙoƙi.
الذي هو ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا.
Liyastayqina allazina utul kitaba wa yazdada allazina amanu imana.
ولما أخذ الله تعالى على الذين أوتوا الكتاب
Kuma saboda abin da Allah ta'ala ya riƙa a bisa wanda aka ba su littafi, cewa su bayyana shi ga mutane, ba za su ɓoye shi ba.
لتبيننه ولا تكتمونه. ولما حدثنا به أبو الوليد هشام بن أحمد الفقيه رحمه الله بقراءتي عليه.
Kuma saboda abin da babban malamin nan nawa ya zantar da ni shine Abul Walid Hisham dan Ahmad al-Waqashi, malamin furu'a, Allah ya jin kai gare shi, da karatu na da ne a gunsa malami na ne.
قال حدثنا الحسين بن محمد.
Yace Husain dan Muhammadin ya zantar da ni.
قال حدثنا أبو
Yace Abu Umar an-Namari ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو
Yace Abu Muhammad dan Abdul Mumini ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو بكر.
Yace Abu Bakarin Muhammad dan Bakarin ya mana hadisi.
قال حدثنا سليمان بن الأشعث.
Yace Suleiman dan Ash'as ya zantar mana.
قال حدثنا موسى.
Shi ma ya ce Musa dan Isma'ila ya zantar mana.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Hammadu ya mana hadisi.
أخبرنا علي.
Shi kuma ya ce Aliyu dan Hakamu ya zantar mana.
عن عطاء.
Shi kuma daga Malam Adawu.
عن أبي
Shi kuma daga Sayyidina Abi Hurairata, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa.
قال رسول صلى الله عليه وسلم
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda aka tambaye shi game da wani ilimi ya ɓoye shi, to Allah ta'ala zai masa linzami na wuta a ranar alkiyama.
من سئل عن علم ألجمه الله وبادرت إلى
To sai ne gaggawa zuwa wata fa'ida
سافرة عن وجه الغرض
me yayewa a bisa bukatan nan, wato fuskan nan ta buƙata,
مؤديا من ذلك الحق
ina mai ba da haƙƙi wanda yake abin farlantawa.
اختلستها على استئجال
Na fauto ta bisa gaggawa saboda shi ɗan adam ya wato a cikin katari nasa na daga shagaltar nan na jiki da kuma zuciya, saboda abin da aka yi masa rataye na daga ratayen nan na jarraba, wannan da aka jarrabe shi da ita.
لما المرء من شغل البدن بما قلده من التي ابتلي بها كانت تشغل عن كل فرد ونفل
Ta kusanta ta shagalta a bisa dukkan farilla da kuma nafila.
وترد بعد حسن التقسيم
Ta kusanta ta mai da mutum bayan ya samu daidaituwa ya zuwa ƙasan ƙasa.
ولو أراد الله بالإنسان خيرا
Idan da Allah ya nufi alkhairi da mutum,
لجعله شغله
da sai ya sanya shagalinsa da abin da ya dame shi gaba ɗaya cikin abin da za a gode masa a gobe kiyama.
ولا يذم محله
Ba za a zargi bigiransa ba.
وليس ثم سوى الندرة النعيم
Domin dai babu abin da ya saura a ranar alkiyama in ba wato ni'ima mai daraja ba, ko azaba ta jahima.
أو عذاب الجحيم.
Allah ka kiyaye mu.
ولكان عليه بكويسه
Da ya kasance gare shi bi sati da yake banta da Allah ya yi masa,
واستنقاذ مهجته
da kuma tsamo gudan zuciya ta sa,
وعمل صالح يستزيده
da aiki wanda yake nagari wanda yake neman karuwa na sa,
وعلم نافع يفيده
da ilimi mai amfani wanda yake fa'idantuwa da shi, ko yake neman fa'ida ta sa.
أو يستفيد جبر الله
تعالى صلى قلوبنا وغفر عظيم ذنوبنا وجعل جميع استعدادنا لمعادنا وتوفر دوائنا فيما ينجينا ويقربنا إليه زلفى ويوزينا بمنه ورحمته. جبر الله تعالى صدى قلوبنا وغفر عظيم ذنوبنا وجعل جميع استعدادنا لمعادنا وتوفر دوائنا فيما ينجينا ويقربنا إليه زلفى ويوزينا بمنه ورحمته. جبر الله تعالى صدى قلوبنا وغفر عظيم ذنوبنا جميع استعدادنا لمعادنا
وتوفر دوائنا
فيما ينجينا ويقربنا إليه زلفى ويوزينا بمنه ورحمته. آمين.
جبر الله تعالى
Muna roƙon Allah, Allah ya tsara karayar zuciyarmu ko kuma Allah ya goge tsatsar zuciyarmu.
وغفر عظيم
Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mafi girman zunubanmu.
وجعل جميع
Allah ya sanya gaba ɗayan tattalinmu ya zamanto lima adina don makomanmu shine lahira,
وتوفر
da kuma cikar da wa'ina tsinkayenmu ya zamanto a cikin abin da zai tserar da mu, ya kusantar da mu zuwa ga Allah madaukakin sarki kusanci.
ويقربنا ويزينا
Muna roƙon Allah ya yi mana baiwa da baiwarsa da kuma rahamarsa.
نعم، ولما نويت
Imam Alƙali ya ce yayin da na nufi na kusanto da shi wannan littafi,
ودرجت
na hawar da babi babi nasa, na shimfiɗa wato asalin littafin,
ومهدت وخلصت
na kuma tsantsance fasalansa,
وانتهيت حصره
na kuma nufi tattare shi da kuma tabbatar da shi.
ترجمته
To sai ne masa tarjama, ne masa suna da suna Ashifa
بتعريف حقوق المصطفى.
Bi ta'rifi huquqil Mustafa, wato Ashifa waraka da wato sanar da haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Ashifa wato za mu ji suna cewa Ashafa, Ashifa'u, to wannan galadi ne. Shi abin da malamin yayi faɗi sunansa shine Ashifa, ma'ana suna ne wanda yake asalinsa mamdudi ne, to amma shi alƙali ya sai kawo shi a makasuri. Yawwa, da ya ce Ashifa'u kaga ya zama to mamdudi kenan, amma Ashifa makasuri. Aka ce to me yasa ya sa masa haka? Aka ce wataƙila saboda abin da ya faɗa a cikin sunan littafin cewa zai faɗi haƙoƙin manzon Allah, tunda ba zai yi ɗan adam ya iya faɗi haƙoƙin manzon Allah ba, to saboda sai ce Ashifa, sai kashi da makasuri dan yana cewa huwa qassara an zikiri ma huwa haqqul lil Mustafa. Yau ya takaita ba zai iya faɗar haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kira shi da wannan suna Ashifa. Wasu malaman
الكلام فيه في أربعة أقسام.
Eh, to ce na tattare zance a cikinsa A cikin rabe-rabe guda huɗu.
القسم الأول.
Eh, akwai sunaye wanda za a gansu idan ka yi musu madda, idan ka faɗe su a cikin kasuru, duk ɗaya ne. Za mu ji Ibn Malik ya kawo su a cikin babun da yake faɗa ma ya kusaru fa yuqsaru wa yumaddu wal ma'ana wahid. Sai kawo su ya ce guda tara ne a larabci, kakafa gaba ɗaya guda tara ne. Akwai zimika, bina, mishka, zimijja wa hindiba wa mina wa khissisa, zinan wa shira'u. To wayannan duka zaka iya faɗa suka ce zimika zimika, dinan dina'u, mishka mishka'u, zimijja zimijja'u, amma ba ji an ce ashifa shifa'u ba, bari a ce duk ma'anarsu ɗaya. A to lalle akwai nukuta da alƙali iya faɗa. To wannan ita ce nukutar cewa an faɗa ka saboda takaitawarsa game da wato faɗar haƙoƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
القسم الأول.
To kisimi na farko a cikin girma wadda al'ali al'ala Ubangiji madaukakin sarki ya yi ga alkadarin wannan annabi mai girma a wajen faɗi da aiki.
في تعظيم بقدر هذا وتوجه الكلام فيه.
Zance ya fuskanto a cikinsa a cikin babobi guda huɗu.
الباب الأول.
Babi na farko
في ثنائه تعالى عليه.
a cikin yaban da Allah ta'ala ya yi ga annabi da kuma bayyanar da girman alkadarinsa ladaihi gare shi.
وإظهاره وفيه 10 فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda 10.
الباب الثاني.
Babi na biyu
في تكميله تعالى له المحاسن خلقا وخلقا.
a cikin yadda Allah ta'ala ya cika masa kyautayi a wajen halitta da kuma da wato ɗabi'a.
وقرانه جميع الفضائل الدينية.
Da kuma yadda Allah ya gwama gaba ɗayan fallan nan na addini da kuma duniya a cikinsa na sakan ajere.
وفيه 27.
A cikinsa akwai fasalai guda 27.
الباب الثالث.
Babi na uku
فيما ورد من سيء
a cikin abin da ya zo na daga hadisai ingantattu da mashahuranta da girman alƙadarin Annabi sallallahu alaihi wasallama nan ga ubangijinsa da kuma darajar nan tasa.
بعظيم قدره ومنزلته وما كسه الله به في الدارين.
Da irin abin da Allah ta'ala yake banci Annabi sallallahu alaihi wasallama a duniya da lahira na karama ta sa.
وفيه 12.
A cikinsa akwai fasalai guda 12.
الباب الرابع.
Babi na huɗu
فيما أظهره الله تعالى على يديه من الآيات.
a cikin abin da Allah ta'ala ya bayyanar a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama na daga ayoyi da mu'jizozi
والمعجزات. وشرفه به من
da kuma irin abin da Allah ta'ala ya ɗauka annabi na hususiyoyi da karamomi.
وفيه 30.
A cikinsa akwai fasalai guda 30.
القسم الثاني.
Kismi na biyu a cikin abin da yake wajaba a bisa talikai na daga haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فيما يجب على ويترتب القول فيه في
Zance yana jerantuwa cikinsa a cikin babobi guda huɗu.
الباب الأول.
Babi na farko a cikin wajabcin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma wajabcin biyayya gare shi da bin sunna ta sa.
في فرض الإيمان. ووجوب طاعته. واتباع سنته. وفيه خمسة فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda biyar.
الباب الثاني.
Babi na biyu a cikin lazimta soyayya ta sa da karɓar nasiha ta sa.
في لزوم محبته. ومناصحته. وفيه ستة.
A cikinsa akwai fasalai guda shida.
الباب في تعظيم
Babi na uku a cikin girmama lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da lazimtar jin nauyi na sa wa birrihi da biyayya gare shi.
ولزوم توقيره. وفيه سبعة فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda bakwai.
الباب الرابع.
Babi na huɗu a cikin hukuncin salati gare shi da kuma gaisuwa gare shi da wajabcin haka da falala ta sa.
في حكم الصلاة. وفرض ذلك. وفيه 10 فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda 10.
القسم الثالث.
Ismi na uku
فيما يستهل في حقه صلى الله عليه وسلم.
a cikin abin da ya koru a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin abin da yake halatta gare shi da abin da yake hannuwa da abin da yake inganta
وما يجوز وما يمتنع من الأمور البشرية.
na daga al'amura na mutuntaka a raba shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وهذا الكتاب.
Kaga wannan kisimi, Allah ya karrama ka, Allah ya karrama ka irin yadda ka nemi karrama annabi.
هو سر الكتاب.
Shine sirrin wannan littafi.
ولباب ثمرة هذه الأبواب.
Shine yayin kwanduwar wannan babobi.
وما قبله.
Amma abin da yake gabaninsa wato lahu gare shi kamar ƙa'idoji ne da shimfiɗu da wasu dalilai a bisa abin da za mu gangaro da shi fi cikinsa
والتمهيدات. والدلائل. على ما نريده. من النكت البينات.
na daga fa'idoji mabayyana.
وهو الحاكم على ما
Kuma wannan babi shine mai hukunci a bisa wanda yake bayansa.
والمنجز من غرض هذا التاليف.
Shine mai zartar da alkawarinsa daga buƙatar wannan talifi.
وعند التقصي
Yayin bibiya ga alkawarin nan nasa da yin bincike amsa wato murgun nan nasa.
والتفسي يشرق صدر العدو اللئين.
Ƙirjin nan na abokin gaba wanda yake la'ananne zai zama ya tsatsage.
ويشرق قلب المؤمن.
Sannan zuciyar mumini kuma wato za ta yi haske da wato bileƙin da sakankancewa.
وتملأ أنواره جوانح صدره.
Hasakensa za su cika wato sassan ƙirjinsa.
ويقدر العاقل النبي حق قدره.
Shi kuma mai hankali zai kaddara Annabi sallallahu alaihi wasallam hakikanin alƙadarinsa.
ويتحرر الكلام فيه في بابين.
Zance yana rairayuwa fiye a cikinsa a cikin babobi guda biyu.
الباب الأول.
Babi na farko.
فيما يختص بالأمور الدينية.
A cikin abin da yake keɓantuwa daga al'amuran addini.
ويتشبث به القول في العصمة.
Zance yana warwatsuwa ci a cikinsa a cikin wato al'ismati, kiyayewa da Allah ya yi masa.
وفيه 16.
A cikinsa akwai fasalai guda 16.
الباب الثاني.
Babi na biyu.
في أحواله الدنيوية.
A cikin halayensa na duniya.
وما يجوز طروه
Da abin da yake halatta aukuwa gare shi na daga bijire-bijiren mutuntaka.
وفيه تسعة فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda tara.
القسم الرابع.
Ismi na huɗu.
في تصرف وجوه الأحكام.
A cikin jujjuyawar fuskokin hukunce-hukunce.
على ما تنقصه.
Hafsa wanda ya jingina waya ga Annabi ko ya saki harshe ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
أو سبه. وينقسم الكلام فيه في بابين.
Zance yana rarrabuwa a cikinsa a cikin babobi guda biyu.
الباب الأول.
Babi na farko.
في بيان ما هو في حقه سب.
A cikin bayanin me ake nufi da sakin harshe a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma jingina ta waya na daga jirwaye da kamar wanka ko nasantawa.
ونقص. من تعريض. فيه 10
A cikinsa akwai fasalai guda 10.
الباب الثاني.
Babi na biyu.
في حكم شانئه.
A cikin hukuncin maƙiyin Annabi da mai cutarwa ga Annabi da mai jingina tawaya gare shi da kuma hukumar da za a yi masa da ambatan bijirar da tuba zuwa gare shi.
ومؤذيه. ومنتقص. وعقوبته. وذكر استتابته. والصلاة عليه.
Da shin idan an kashe shi a yi masa sallah, a gaje shi ko ba a yi ba.
ووراثته. وفيه 10.
A cikinsa akwai fasalai guda 10.
وختمناه بباب ثالث.
Imam Alƙali ya ce mun cika wannan babi na ƙarshe da babi na uku.
جعلناه تكملة لهذه.
Wanda muka sanya shi shine cikamakin wayannan wannan matsala.
ووصلة للبابين اللذين قبله.
Kuma mai saduwa ga babobi guda biyu wayanda suke gabaninsa.
حكم من سب الله تعالى.
A cikin hukuncin wanda ya saki harshe ga Allah ta'ala da manzanninsa Da mala'ikunsa da kuma littattafansa da alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa.
وملائكته. وآل واقتصر الكلام فيهم في خمسة
Zance ya takaito a cikinsa a cikin fasalai guda biyar.
بتمامها ينتجز الكتاب.
To da cikar wannan ne wato littafin yake cika.
وتتم الأقسام والأبواب.
Kisman da aka yi da kuma babobi su ma suna cika.
ويلوه في غرة الإيمان لمعة منيرة.
Tukulluma mai haske tana haskaka a cikin feshin nan na imani.
وفي تاج التراجم درة خطيرة.
Lolo anya mai tsada tana bayyana a cikin kambun nan na tarjama.
تزيه كل لبس.
Wacce ya kusa da dukkan wani wato lubsin wani wahami.
وتوضح كل تخمين وحدث.
Tana kuma bayyana dukkan abin da yake na wahami da abin da yake na zato.
وتشفي صدور قوم.
Tana warkar da kirazan mutane wanda suke muminai.
وتزدأ بالحق.
Tana tsage gaskiya.
وتعرض عن الجاهل.
Tana kau da kai gabanin jahilai.
وبالله تعالى لا إله سواه أستعين.
Da Ubangiji nake neman taimako wanda ba wa an bauta da gaskiya in ba shi ba.
القسم الأول.
Ismi na farko.
في تعظيم العلي الأعلى لقدر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم قولا وفعلا.
Wato a cikin girmama wadda Allah madaukakin sarki ya yi ga alƙadarin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen faɗi da wajen aiki.
قال الفقيه القاضي الإمام أبو الفضل وفقه الله تعالى وسدده.
Alfaƙi wal qadi ya faɗa, al-imamu shine jagora, Abul Fadli wato shine alkunya ta sa Allah ya gamdakatar gare shi wasa da wuya katartar da shi.
لا خفاء على من مارس شيئا من العلم.
Yace bai buye ba afsa duk wanda ya gogayya da wani abu na daga ilimi.
أو خص بأدنى لمحة من
Ko aka keɓance shi da mafi ƙanƙancin fahimta, wato wani harara ta fahimta.
بتعظيم الله قدر نبينا.
Lallai Allah ta'ala ya girmama alƙadarin annabin sallallahu alaihi wasallama.
وخصوصه إياه.
Bi fada'ila, Allah ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu falaloli da kyautayi
ومحاسن ومناقب لا تنضبط لزمان.
Da wasu darajoji wanda ba za su iya, wato ragama ba za ta iya kiyaye su ba.
وتنويهه من عظيم قدره.
Da kuma yadda Allah ya ɗaukaka girman alƙadarinsa.
بما تكل عنه الألسنة.
Na daga abin da harasa za su zama sun dakushe, alƙalma ma za su dakushe.
ومنها ما سرى به تعالى في كتابه.
Yana daga cikinta abin da Allah ta'ala ya bayyana a cikin littafi nasa.
ونبه به على
Ya faɗakar da shi afsa mafi girman daraja ta sa.
وأثنى به عليه من أخلاق.
Ya kuma yi yabo gare shi na daga halayensa da ladubbansa.
وحد العباد
Ya kwalitar da bayi afsa lazumta ta sa.
وتقلد
Da kuma ratayen wajabci na sa.
فكان جل جلاله.
Ubangiji madaukakin sarki ya tabbata shine ya bibita manzon Allah, ya jibinta shi.
ثم طهر وزكى.
Ya tsarkake shi a baɗini, ya tsarkake shi a zahiri.
ثم مدح بذلك وأثنى.
Sannan ya yabe shi da wannan nanka, ya kuma yi yabo gare shi.
ثم أثاب عليه الجزاء الأوفى.
Sannan ya kwaranya masa sakamako wanda yake mafi cika.
وله الفضل بدءا وأولا.
Falla ta tabbata ga annabi, ga Allah madaukakin sarki a farko da ƙarshe.
والحمد أولى.
Godiya ta tabbata ga Ubangiji madaukakin sarki a farko da ƙarshe.
ومنها ما أبرزه لإيان.
Yana daga cikin abin da ya bayyana shi lil iyani ga idanu, wato daga cikin halitta ta sa.
على أتم وجوه الكمال.
Ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa cikar mafi cikar na fuskokin nan na kamala da jalala.
وتخصيصه بالمحاسن الجميلة.
Da yadda Allah madaukakin sarki yake banci annabi sallallahu alaihi wasallama da kyautayi wanda suke kyakkyawa.
والأخلاق الحميدة.
Da halaye ababen godewa.
ومذاهب الكريمة.
Da kuma matafiya wanda suke alkarimatu masu girma.
والفضائل.
Ko baye-baye masu girma da falala masu yawa.
وتأييده بالمعجزات
Da yadda Allah madaukakin sarki ya ƙarfi annabi sallallahu alaihi wasallama da muzozi mabayyana.
والبراهين
Da dalilai mabayyana.
والكرامات.
Da karamomi wanda suke mabayyana.
التي شاهدها من آثره.
Wannan da wanda ya zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ganta.
ورآها من أدركه.
Wanda ma ya riski annabi sallallahu alaihi wasallama ya ganta da ido.
وعلمها علم يقين من جاء بعده.
Wanda ya zo bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ya san haka ilimi na yaƙini.
حتى انتهى علم حقيقة ذلك إلينا.
Har sai da ilimin hakikar wannan ka ya cike zuwa gare mu.
وفادت أنواره علينا صلى الله عليه وسلم كثيرا.
Hasaken annabi sallallahu alaihi wasallam kwaranya akan mu sallallahu alaihi wasallama da yawa.
حدثنا القاضي الشهيد أبو علي الحسين بن محمد الحافظ.
Alƙabi shahidu ya zantar da mu Abu Aliyin Al-Husain bin Muhammadin Al-Hafiz mai kiyayewa da hadisi.
قراءة مني
Da karatuna da ne a gunsa malami na ne.
قال حدثنا أبو الحسين المبارك.
Yace Abu Husainu Mubaraku dan Abdul Jabbar ya mana hadisi.
وأبو الفضل أحمد.
Da Abul Fadli Ahmad dan Khairuna.
قال حدثنا أبو يعلى البغدادي.
Suka haɗu suka ce Abu Ya'la al-Baghdadi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو علي.
Yace Abu Ali Sinjiyu ya zantar mana.
قال حدثنا محمد بن أحمد بن
Yace Muhammad dan Ahmad dan Mahbubin Almarwazi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو
Yace Abu Isa Tirmidhi ya mana hadisi, shine wato dan Saurata Al-Hafiz mai kiyayewa da hadisi.
قال حدثنا إسحاق بن منصور.
Shi kuma ya ce Ishaq dan Mansurin ya zantar mana.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Abdurrazzaq San'ani ya mana hadisi.
أنبأنا
Shi kuma ya ce Ma'mar ya zantar mana.
عن قتادة.
Shi kuma daga Qatatu dan Da'amata. Shi kuma daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an zo masa da buraka a daren da aka Isra'i da shi.
جمع.
An sanya masa wato linzami, an sanya masa sirri.
فاستصعب عليه.
Sai ta toma ga annabi.
وقال له جبريل.
Sai mala'ika Jibril ke gaya wa shi wannan buraka: yanzu da annabi za ka yi haka,
محمد تفعل وما ركبك أحد
babu ɗaya da ya hauka mafi girma wajen Allah madaukakin sarki minu fiye da annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال فارفض.
Mai ruwa ya ce sai ga wannan buraka tana zubar da gumi.
الباب الأول.
Babi na farko.
في ثنائه تعالى عليه.
A cikin yabon da Allah ta'ala ya yi alayhi gare shi.
وإظهاره
Da kuma bayyanar da girman alƙadarinsa gare shi.
اعلم أن في كتاب الله العزيز آيات كثيرة
Kai sani cewa ayatin kasiratin, ayoyi masu yawa sun tabbata a cikin littafin Allah mabuwayi, masu bayyanawa da kyakkyawan ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ƙirga kyautayi na sa, da kuma girman lamarin Annabi, da kuma ɗaukaka alƙadari na sa.
مفصحة وعد محاسنه وتعظيم أمره وتنويه قدره اعتمدنا منها على ما
Imam Alƙali ya ce mun dogara daga cikin ta abin da ma'anarsa ya bayyana, sannan ma'anarsa ta ɓoye ita ma ta bayyana.
وبان فهواه وجمعنا ذلك في 10 فصول.
Mun tattara wannan ka cikin fasalai guda 10.
الباب الأول.
Fasali na farko,
فيما جاء من ذلك مجيء المدح
a cikin abin da ya zo a cikin wannan ka zuwan nan na yabo da kuma ƙarin yabo da kuma ƙirga kyautayi ga Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar faɗin Allah ta'ala:
والثناء وتعداد المحاسن قوله لقد جاءكم رسول من أنفسكم.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, har zuwa ƙarshen aya.
قال السمرقندي.
Imam Samarkandi ya faɗa,
وقرأ بعضهم من أنفسكم بفتح الفاء وقراءة الجمهور.
wasu malaman sun karanta min anfusikum yi wa faɗin nan fataha, Amma karatun jamhurin malamai bidzam da ramma ne.
قال الفقيه القاضي أبو الفضل وفقه الله تعالى.
Alfaqih wal Abul Fadli, Allah ya gamdakatar gare shi, ya faɗa: kai sani,
علم الله تعالى المؤمنين
Allah ta'ala ya sanar da muminai, ko ya sanar da Larabawa, ko ya sanar da mutanen Makka, ko a ya sanar da gaba ɗayan mutane,
أو العرب أو آل مكة أو جميع الناس على اختلاف المفسرين
a bisa saɓanin malaman tafsiri, wane ne wanda aka fuskanta da wannan zance,
أنه بعث فيهم رسولا من أنفسهم
cewa ya aiko musu manzo a cikinsu, wanda sun san shi, sun kuma tabbatar da darajar nan tasa, sun san gaskiya ta sa, sun san amana ta sa,
ويعرفونه ويتحققون ويعلمون لا يتهمونه بالكذب
ba sa tuhumta Annabi sallallahu alaihi wasallama da sarifa
وترك النصيحة لهم لكونه منهم وأنه لم تكن في العرب قبيلة
da barin nasiha gare su, saboda kasancewarsa minhum, daga cikinsu. Kuma sha'anin da lamarin babu wata kabila ta kasance a cikin Larabawa
إلا ولها على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولادة أو قرابة
face tana da haifefe ne tsakaninta da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kusanci.
وهو عند ابن عباس
To wannan shine a wajen a wajen Abdullahi ibn Abbas da waninsa shine ma'ana faɗin Allah ta'ala:
قوله تعالى إلا المودة في القرب
illa al-mawaddata fil qurbi,
وقوله من أشرفهم
da kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin mafi ɗaukar su da mafi darajar su da fifikon su a sakaratun nan na fata.
وأفضلهم هذه نهاية.
Wannan shine kai ƙarshe a wajen yabo.
ثم وصفه بعد بأوصاف حميدة
Sannan manzon Allah madaukakin sarki ya sifanta shi da sifofi wanda suke ababen godewa,
وأثنى عليه بمحامد كثيرة
ya kuma yi yabo gare shi da godiya masu yawa,
من حرصه على هدايتهم
na daga yadda manzon Allah yake da kwaɗayin shiryar su da gyaruwar su da musuluncin su,
ورشدهم وإسلامهم وشدة ما يؤنتهم
da kuma tsananin abin da zai zama ya takura gare su ko ya cutar da su a cikin duniyar su da kuma lahirar su, da buwayuwar haka alaihi gare shi, da kuma tausayin manzon Allah da jin kansa da muminansu.
ويضر وعزته عليه ورأفته ورحمته قال بعضهم أعطاه اسمين من أسمائه
Shashin malaman suka ce Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sunaye guda biyu daga sunayensa, Ra'ufun Rahim.
ومثله في الآية الأخرى قوله تعالى
Misalin wannan a cikin ɗaya ayar faɗin Allah ta'ala:
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم الآية.
Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, har zuwa ƙarshen aya.
وفي الآية الأخرى هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم الآية.
Ya zo a cikin ɗaya ayar: Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, har zuwa ƙarshen aya.
وقوله تعالى ما أرسلنا فيكم رسولا منكم الآية.
Da faɗin Allah ta'ala: Kama arsalna fikum rasulan minkum, har zuwa ƙarshen aya.
وروي عن علي بن أبي طالب
An rawaito daga Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara yadda gare shi,
عنه صلى الله عليه وسلم في قوله تعالى
daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin faɗin Allah ta'ala: Min anfusikum, wato a cikin ku.
من أنفسكم. قال نسبا وصهرا
Sai a cikin ma'anarsa a wajen nasaba ne da kuma surkuta da kuma daraja.
وحسبا ليس في آبائه من لدن آدم سفاح.
Wato babu a cikin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga Annabi Adam babu zub da ruwan banza.
كلها نكاح.
Dukkan su aure ne.
قال ابن الكلبي.
Ibn al-Kalbiyu ya faɗa.
كتبت للنبي صلى الله عليه وسلم 500 أم.
Na rubuta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifiya 500.
وما وجدت فيهن سفاها.
Ban sami zub da ruwan banza ba a cikin su.
ولا شيئا مما كان عليه الجاهل.
Ko kuma wani abu wanda a zamanin jahiliya ake yi.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله.
Ya zo daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara yadda gare su, a cikin faɗin Allah ta'ala.
تقلبك في الساجدين.
Wata baka fi sajidin.
قال من نبي
Abdullahi bin Abbas ya ce daga wannan annabi zuwa wannan annabi.
حتى أخرجتك نبيا.
Har na fitar daga kana annabin Allah.
قال جعفر بن محمد.
Jafaru Sadiku dan Muhammad al-Baqir ya faɗa.
علم الله تعالى عجز خلقه.
Allah ta'ala ya san wato gajiyawa halitta rasa bisa biyayyan nan tasa.
فعرفهم ذلك.
To sai ya sanar da su wannan ka.
كي يعلموا أنهم لا يتنالون الصفو.
Dan su san cewa su ba za su samu tsantsantuwa ba daga hidimar Allah madaukakin sarki.
فأقام بينه وبينهم مخلوقا.
To sai ya sanya tsakaninsa da tsakaninsu akwai wani abin halitta daga cikin jinsinsu a cikin sura.
ألبسه من نعته.
Amma sai ya sanya mata daga sifan nan tasa arrafata tausayi war rahmata da jin kai.
والرحمة. وأخرجه إلى الخلق سفيرا.
Ya fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa halitta yana jakada mai gaskiya.
صادقا. وجعل طاعته طاعته.
Ya sanya in ka bi manzon Allah ka bi Allah.
وموافقته موافقته.
Dacewa da manzon Allah dacewa da Allah ne.
قال تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
من يطيع الرسول فقد أطاع الله.
Man yuɗiyar rasula faqad ata Allah.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
ما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
قال أبو بكر محمد بن طاهر.
Abubakarin ya faɗa shine Muhammad dan Ɗahiru.
زين الله تعالى محمدا صلى الله عليه وسلم بزينة الرحمة.
Allah ta'ala ya ƙawata Annabi sallallahu alaihi wasallama da kawan nan na rahama.
وكان كونه رحمة.
Shi kansa kasancewarsa rahama ne sallallahu alaihi wasallama.
وجميع شمائله.
Duk talolinsa ma gaba ɗaya rahama ne.
وصفاته.
Sababin nan nasa gaba ɗaya rahama ne a bisa halitta baki ɗaya.
من أصابه شيء من رحمته.
Wanda wani abu ya same shi daga cikin rahamar Annabi, to wannan shine mai tsira duniya da lahira.
وهو الناجي.
Allah ka sa mana ciki daga dukkan abin ki.
والواصل فيهما.
Kuma shine mai saduwa a cikin su zuwa dukkan abin so.
ألا ترى أن الله تعالى يقول.
Baka gani ne Allah ta'ala yana faɗa.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
وكانت حياته رحمة.
Saboda haka rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne.
ومماته رحمة.
Ƙaura ta sama rahama ne.
كما قال صلى الله عليه
Irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
حياتي خير لكم.
Rayuwa ta alheri ce gare ku.
وموتي خير لكم.
Ƙaura ta ma alheri ce gare ku.
وكما قال عليه الصلاة والسلام.
Kuma irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إذا أراد الله رحمة بأمة.
Idan Allah ta'ala ya nufi rahama ga al'umma, to sai ya karɓa annabin ta gaba da gabaninta.
قبل نبيها. وجعله لها فردا وسلفا.
Sai ya sanya wato rigaye ne da hagare ta wasalafan kuma rigaye.
وقال السمرقندي.
Imam Samarkandiyu ya faɗa.
رحمة للعالمين.
Da aka ce rahama ne shi ga talikai, yana nufin wato ga mutane, ga aljanu.
يعني للجن. وقيل لجميع الخلق.
Aka ce a gaba ɗayan mutane ake nufi.
للمؤمن رحمة بالهداية.
Wato rahama ne shi ga muminai wato bil da shari'a.
ورحمة للمنافق بالأمان.
Sannan rahama ne shi wato bil munafiki ga munafiki bil amani min al cewa ya samu aminci ba za a kashe shi ba.
ورحمة للكافر بتأخير.
Kuma rahama ne shi ga kafiri da jinkirta azaba gare shi.
قال ابن عباس.
Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kare yadda gare su, ya faɗa.
ورحمة للمؤمنين.
Manzon Allah rahama ne shi ga muminai ga kafirai.
إذ أوفوا مما أصاب غيرهم.
Domin ko su kafiran an musu afuwa na daga abin da ya samu sun daga al'umman wanda suka sarifanta.
المكذبة. وحكي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجبريل عليه السلام.
An hakaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga mala'ika Jibril alaihi salamu.
هل أصابك من هذه الرحمة شيء؟
Shin wani abu ya same ka daga wannan rahama?
قال نعم.
Sai ce ƙwarai kuwa.
كنت أخشى العاقبة.
Na kasance ina jin tsoron ƙarshe na.
فأمنت لثناء الله
Amma sai na samu aminci saboda Allah ta'ala ya yabe ni a cikin faɗa Alƙur'ani da faɗinsa da ya ce,
ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين.
Zi quwwatin inda zil arshi makin muta samma amin.
وروي عن جعفر بن
An rawaito daga Jafar Sadiq dan Muhammad al-Baqiru a cikin faɗin Allah ta'ala,
وسلام لك من أصحاب اليمين.
fa Salamun laka min ashabil yamin.
أي بك.
Ai ma'ana bika gare ka.
إنما وقعت سلامتهم من أجل كرامة محمد صلى الله عليه
Wannan kuɓutar tasu ta auku ne saboda wato karaman nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال الله تعالى: الله نور السماوات والأرض.
Allah ta'ala ya faɗa,
الآية.
Allahu nuru samawati wal ardi har zuwa ƙarshen aya.
قال كعب الأحبار.
Kabul Habari ya faɗa da kuma Sa'id dan Jubairin.
المراد بالنور الثاني هنا
Abin da ake nufi da haske na biyu a nan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
محمد وقوله تعالى: مثل نوره
Da faɗin Allah ta'ala da ya ce masalin nurihi ɗin nan, ma'ana hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama.
أي نور محمد وقال سهل بن عبد الله:
Salu dan Abdullahi Tustari ya faɗa, ma'ana a nan
المعنى الله هادي أهل السماوات والأرض.
Allah shine mai shiryar da ahalin sammai da ƙasai.
ثم قال مثل
Sannan sai ya ce misalin hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ya zamanto abin ajiyewa a cikin tsatsai kama alkuki ne, Sifar alkukin shine kaza da kaza.
إذ كان مستودعا كمشكاة صفتها كذا. وأراد بالمصباح
Abin da ake nufi da almisbahu a nan zuciyar manzon Allah.
والزجاجة صدره.
Abin da ake nufi da wannan kaskon karau din shine ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
أي كأنه كوكب دري من الإيمان والحكمة.
Ma'ana kai ka ce shi Ka ce tauraro ne mai haske saboda abin da ke cikinsa na daga imani da hikima.
يوقد من شجرة مباركة.
Da aka ce yuqadu min shajaratin mubarakatin, ay min nuri Ibrahima.
وقوله يضيء.
Ay min nuri Ibrahim alaihi salatu wassalam, wato daga hasken Annabi Ibrahim tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi.
أي تكاد نبوة صلى الله عليه وسلم تبين للناس قبل كلامه كهذا الزيت.
Wadribal masalu. Wato Wato wadriba masal bi shajaratin mubaraka, an buga misali da wannan bishiya mai albarka, da kuma faɗansa da ya ce ya kadu zai tuhayu dhi'u ay takadu nubuwatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tabinu lin nasi, ma'ana annabtan manzon Allah ta kusanta ta bayyana ga mutane qabla kalamihi, tun gabanin ya magana, kamar da nan gaba za mu karanta, ka haza zait, kamar wannan shi wannan mai na wannan fitila. Na'am.
وقد قيل في هذه الآية غير هذا.
Hakika an faɗi wani wannan a cikin wannan aya, Allah ne masani.
وقد سماه الله تعالى في القرآن في غير هذا الموضع نورا.
Allah ta'ala ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani a wani wannan bigire, ya ambaci da haske da fitila mai haske.
وسراجا وقال
Allah ta'ala ya faɗa,
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin.
وقال تعالى: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Allah ta'ala ya faɗa, Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira.
ومن هذا قوله تعالى:
Ya daga wannan nan ka faɗin Allah ta'ala,
ألم نشرح لك صدرك.
Alam nashrah laka sadrak har zuwa ƙarshen sura.
شرها.
Ma'ana sharaha ya yalwata.
والمراد
Abin da ake nufi da as-sadru a nan shine zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال ابن عباس رضي الله عنهما:
Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kare yadda gare su, ya faɗa,
شراه بنور الإسلام.
Allah ya yalwata ta da hasken nan na musulunci.
وقال سهل:
Sa'ad dan Abdullahi Tustari ya ce, a da hasken manzanci ne.
بنور الرسالة. وقال الحسن: ملأه حكما وعلما.
Hassan al-Basri ya faɗa, Ya cika shi da hukunci da kuma wato ilimi.
وقيل معناه: ألم يطهر قلبك
Kila aka ce ma'ana ta sa, Ubangiji ya tsarkake zuciyarka har ba zai karɓi wasu wasi ba.
ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك.
Faɗin Allah wa wada'ana anka wuzraka allazi anqadha zahraka.
قيل ما سلف من ذنبك.
Aka ce abin da ya shuɗe ne daga tarko a wulanka, yana nufin gabanin annabta.
يعني قبل وقيل أراد ثقل أيام الجاهلية.
Wakila aka ce a ya nufi wato nauyin kwanukan jahiliya.
وقيل أراد ما ثقل زاره من حتى بلغها.
Wakila aka ce a'a, ya nufi abin da ya yalwaci nauyi bayan sa daga manzanci har sai da ya isar da ita.
حكاه الماء.
Imam al-Mawardi ne ya kaito wannan da Sulamiyo.
وقيل عصمناك.
Wakila aka ce a'a, mun kiyaye ka.
لولا ذلك لأسقط ظهرك.
Ba dan haka ba da tarku aula ya nauyi bayan ka.
حكاه السمرقندي.
Imam Samarkandi ne ya kaito wannan.
ورفعنا لك ذكرك.
Wa rafa'ana laka zikraka.
قال يا ابن
Ya ibn Adamu ya faɗa, wato ya ce an ɗaukaka ne da annabta.
وقيل إذا ذكرت.
Aka ce idan an ambace ni za a ambace ka ma'i tare da ni a cikin faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
وقيل في الأذان والإقامة.
Wasu suka ce a cikin kiran sallah ne da iqama.
قال الفقيه القاضي أبو الفضل.
Alfaqih wal qadi Abul Fadl ya faɗa.
هذا تقرير من الله جل اسمه لنبيه.
Wannan tabbatarwa ne daga Allah madaukakin sarki wanda sunansa ya ɗauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
على عظيم نعمه.
Afsa girman ni'iman nan tasa ladaihi gare shi.
وشريف منزلته عنده.
Da ɗaukar darajar nan tasa inda hu gare shi.
وكرامته.
Da karaman nan tasa alaihi gare shi.
بأن شرع قلبه.
Da yadda ya yalwaci zuciyar nan tasa da imani.
والهداية.
Da shiriya.
ووسعه.
Ya kuma yalwata shi da wato dan fahimtar ilimi.
وحمل الحكمة.
Da ɗaukan hikima.
ورفع عنه ثقل أمور الجاهلية.
Ya kuma ɗaukake masa nauyin al'amuran jahiliya aka yi nasa.
وبغضه.
Ya kuma ƙiyar da shi lisiyar ya ga ta je ta da ta.
وما كانت عليه.
Da irin abin da jahiliya ta kasance da bayyana addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
على الدين كله.
Da rinjayen sa sa addinai baki ɗaya.
حتى عن عهدة آباء الرسالة.
Sannan ya ɗauke masa nauyin nan na murgun nan na annabta.
والنبوة.
Da annabta.
لتبليغه.
Dan isarwa mutane abin da aka saukar zuwa gare su.
وتنويه.
Da yadda Allah ya ɗaukaka girman darajar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وجليل رتبته.
Da kuma girman darajar nan tasa.
ورفعة ذكره.
Da ɗaukar ambatansa.
وقرانه مع اسمه.
Da yadda Allah ya gwama sunansa tare da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال قتادة.
Imam Qatada ɗan da Amatu ya faɗa.
رفع الله تعالى ذكره في الدنيا والآخرة.
Allah ta'ala ya ɗauka ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama a duniya da lahira.
وليس خطيب.
Babu wani mai huɗuba, babu wani mai kalmar shahada,
ولا صاحب صلاة.
babu wani mabocin sallah.
إلا يقول أشهد.
Face ya ce la ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah.
وروى أبو سعيد الخدري رضي الله
Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda gare shi, ya rawaito
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
أتاني جبريل عليه السلام.
Mala'ika Jibril ya zo min alaihi salamu.
قال.
Sai ya ce,
إن ربي وربك يقول.
Hakika Ubangiji na Ubangijinka yana cewa,
تدري كيف رفعت ذكرك؟
ka san yadda na daga ambatanka?
قلت.
Sai na ce,
الله ورسوله أعلم.
Allah da manzansa ne ya sani.
قال.
Sai ce,
إذا ذكرت ذكرت معي.
Allah ya ce idan an ambace ni za a ambace ka tare da ni.
قال ابن عطاء.
Ibn Ada'in ya faɗa,
جعلت تمام الإيمان بذكرك معي.
Na sanya wato ambatan cikar imani sai an ambace ka, an ambace ka tare da ni.
وقال أيضا.
Ya faɗa ila yau,
جعلتك ذكرا من ذكري.
Na sanya ka ambato ne daga cikin ambato na.
ومن ذكرك ذكرني.
Wanda ya ambace ka kai tsaye ya ambace ni.
وجعل جعفر وقال جعفر بن محمد الصادق.
Jafar Sadiq dan Muhammad al-Baqir ya faɗa,
لا يذكرك أحد بالرسالة.
Babu ɗaya zai ambace ka da manzanci
إلا ذكرني بالربوبية.
face ya ambace ni da cewa ni rabbu ne.
وأشار بعضهم في ذلك إلى مقام الشفاعة.
Wasu daga ciki sun yi nuni a cikin wannan kai zuwa mukamin nan na ceto.
ومن ذكره معه تعالى.
Yana da ambatansa tare da shi madaukakin sarki
أن قرن طاعته بطاعته.
cewa ya gwama biyayyarsa da biyayya ta sa Da sunansa tare da sunansa.
واسمه باسمه. وقال تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa,
وأطيعوا الله والرسول.
wa wallaha war rasula.
وآمنوا بالله ورسوله.
Ubangiji ya faɗa wa aminu billahi wa rasulihi.
وجعل بينهما
Sai manzan sai Allah ya jama'a ya tara tsakaninsu da wawun nan na adabi wanda yake mai tarawa.
ولا يجوز جمع هذا الكلام في غير حقه صلى الله عليه
Tara irin wannan zance a wani haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai halatta ba.
حدثنا الشيخ أبو علي
Shewa Abu Aliyin Hussein dan Muhammad al-Jayyani ya zantar da mu, alhafiz mai kiyayewa da hadisi,
فيما أجازني
a cikin abin da ya ijaza gare ni.
وقرأته على الثقة عنه.
Sannan na karanta shi a bisa amintacce da ya rawaito anhu daga gurinsa.
قال حدثنا أبو عمر.
Shi kuma ya ce Abu Umar Namariyu ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو محمد.
Ya ce Abu Muhammad dan Abdul Mumin ya zantar mana.
قال حدثنا أبو بكر.
Ya ce Abubakar dan Dasata ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو داود.
Ya ce Abu Dawud da Sujiziyu ya zantar da mu.
قال حدثنا أبو الوليد الطيالسي.
Ya ce Abu Walid da Yalisi ya mana hadisi.
قال حدثنا شعبة.
Ya ce Shubatu ya zantar mana, shi kuma daga Mansurin, shi kuma daga Abdullahi dan Yasarin, shi kuma daga Huzaifa al-Yamani, Allah ya kare yadda gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya faɗa:
عن عبد الله. عن حذيفة. عن النبي صلى لا يقولن أحدكم ما شاء الله وشاء فلان.
Kada ɗayan ku ya ce ma sha Allah wa sha'a fulanin, sai dai ya ce ma sha Allah summa sha'a fulanun.
ولكن ما شاء الله ثم قال الخطابي.
Malam Haddabiyu ya faɗa.
أرشدهم صلى الله عليه وسلم إلى الأدب.
Ya ce a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu, wato ya shirya da su zuwa ladabi
في تقديم مشيئة الله
a cikin gabatar da mashi'ar Allah a bisa mashi'ar wanda ba shi ba.
واختارها بثم.
Sannan ya zaɓe ta da summa, wannan da ita ma ta adafi ce, amma tare da jinkiri, saɓanin wawi wadda ita kuma ta tarayya ce.
التي هي للنسك. والتراخي. بخلاف الواو ومثل الحديث الآخر.
Misalin wannan ɗaya hadisin, cewa wani mai huɗu ba ya yi huɗu ba nan ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce:
أن خطيبا صلى الله من يطع الله ورسوله
Wanda ya bi Allah da manzon Allah ya samu shirya, wanda kuma ya saba musu.
ومن يعصهما فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi:
بئس خطيب القوم أنت.
Tare da mai huɗu ba wato a cikin mutane kumta shi.
أو قال إذا.
Ko kuma ya ce da shi tafi.
قال أبو سليمان.
Abu Suleiman Haddabiyu ya faɗa.
كره منه الجمع بين الاسمين بحرف الكناية.
Wato abin da Annabi ya ƙi aljam'a shine tarawa tsakanin sunaye biyu da harafai guda biyu na kinaya,
لما فيه من التسوية.
saboda abin da ke cikinsa na daga daidaitawa.
وذهب غيره إلى أنه إنما كره له الوقوف على يأسهما.
Amma wani Abu Sulaimana ya tafi zuwa cewa wato kariha manzo Allah sallallahu alaihi bai so tsayi wasu afsa ya ma ba.
وقول أبي سليمان.
Amma faɗin Abu Sulaimana shi yafi inganci, saboda abin da aka rawaito a cikin hadisi ingantacce, cewa wannan mutumin ya ce:
لما روي في الحديث. أنه قال. ومن يعصيهما فقد
Wanda kuma ya saba musu ya taɓe.
ولم يذكر الوقوف على يأسهما.
Bai ambaci tsayuwa afsa ya ma ba.
وقد اختلف المفسرون وأصحاب المعاني في قوله تعالى.
Malaman tafsiri da mabota balaga sun yi saɓani a cikin faɗin Allah ta'ala:
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
هل يصلون راجعة على الله تعالى؟
Shin yusalluna ɗin nan mai komawa ce zuwa ga Allah ta'ala da mala'iku, ko ba haka ba ne?
والملائكة فأجازه
Sai wasu suka halatta,
ومنعه آخرون لقلة التشريع.
wasu kuma suka zamanto sun hana haka saboda wato illan nan tarawa.
وخصوا الضمير بالملائكة.
Sai suka keɓanci lamirin nan na mala'iku ne.
وقدروا الآية.
Sai suka yi takadirin ita wannan aya.
إن الله يصلي.
Hakika Allah yana salati, mala'iku ma suna yin salati.
وملائكته وقد روي عن عمر رضي الله عنه
An rawaito daga Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa ya faɗa:
من فضيلتك عند الله
Yana daga cikin falalarka inda Allah ga Ubangiji
أن جعل طاعتك طاعته.
ya sanya biyayya ce gare shi.
قال تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa:
من يطع الرسول فقد أطاع
Man yudi'ir rasula faqad ata Allah.
وقد قال الله تعالى.
Hakika Allah ta'ala ya faɗa:
إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
الآيتين.
Har zuwa ayoyi guda biyu.
وروي أنه لما نزل هذه الآية.
An rawaito cewa yayin da wannan aya ta sauka, sai suka ce:
إن محمدا يريد أن نتخذه عنانا.
Wai hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama wato yana nufin murƙe shi abin bauta,
كما اتخذت النصارى عيسى.
irin yadda Nasara suka riƙe Annabi Isa.
أنزل الله تعالى.
Sai Allah ta'ala ya saukar da:
قل أطيعوا الله والرسول.
Qul ati'u Allah war rasula.
وقرن
Sai.
Sai Allah ya hada biyayya ga Allah, ya hada da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam dan turmuza hanci gare su.
وقد اختلف المفسرون
Malaman tafsiri sun ƙara wa juna sani a cikin ma'anar faɗin Allah ta'ala a cikin Fatiha.
اهدنا الصراط المستقيم.
Ihdina siratal mustaqim.
أنعمت عليهم.
Siratal ladzina an'amta alaihim.
وقال أبو العالية
Abul Ali ya ce ya faɗa da Hasan al-Basri
الصراط المستقيم هو رسول
suka ce as-siratal mustaqim shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma zababban ahalin gidansa da sahabbansa.
وخيار آل بيته حكاه عنهما أبو الحسن الماوردي.
Abu Hasan al-Mawardi ne ya kaito wannan.
وحكى مكي
Malam Makiyu ya kaito wannan ƙasarnin wannan anhu ma gare su.
وقال هو رسول الله صلى الله عليه
Ya ce manzon Allah ake nufi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa guda biyu, sayyidina Abubakar da Umar, Allah ya kare yadda gare su.
وحكى أبو الليث السمرقندي
Abul Laysa Samarkandiyu ya kaito misalin wannan daga Abul Aliyatir Rayahiyu a cikin faɗin Allah ta'ala.
أنا صراط الذين أنعمت عليهم.
Siratal ladzina an'amta alaihim.
قال وبلغ ذلك الحسن.
Kala ya ce To sai labari ya isa wa Hassan al-Basriyu.
قال صدق ونصح.
Sai ce wallahi Abul Ali ya ce yayi gaskiya kuma yayi nasiha.
وحكى الماوردي ذلك في تفسير
Mawardi ya kaito wannan nan ka a cikin tafsirin faɗin Allah ta'ala.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Siratal ladzina an'amta alaihim.
عن عبد الرحمن بن زيد.
Daga Abdurrahman dan Zaidu dan Aslama.
نعم، وحكى أبو عبد الرحمن السلمي
Abu Abdurrahman Sulami ya kaito wannan daga shashin malamai a cikin fassara faɗin Allah ta'ala.
في تفسير قوله فقد استمسك بالعروة الوثقى.
Faqad istamsaka bil urwatil wusqi.
أنه محمد
Cewa annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama.
وقيل الإسلام.
Wasu suka ce a musulunci ake nufi.
وقيل شهادة.
Wasu suka ce a shaida tauhidi ake nufi.
وقال سالم في قوله تعالى.
Salu dan Abdullahi Tustariyu ya faɗa a cikin faɗin Allah ta'ala.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
قال نعمته
Yace ni'iman nan tasa da annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama.
وقال تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun.
آية.
Karanta ayoyi guda biyu.
أكثر المفسرين جاء بالصدق
Yawan malaman tafsiri afsa cewa wanda ya zo da gaskiya shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
هو محمد قال بعضهم وهو الذي صدق به.
Wasu malaman suka ce kuma dai shine wanda ya gaskata da shi.
وقرئ
An karanta sadaka, wato wallazi jaa bis-sidqi wa sadaqa bihi.
وقال غيرهم صدق به
Wasu malaman suka ce allazi saddaqa bihi su ne mu'minai.
وقيل أبو بكر.
Wasu suka ce sayyidina Abubakar ne.
وقيل علي.
Wasu suka ce Sayyidina Ali ne.
وقيل غير هذا.
Wasu suka ce a wani wannan ne daga cikin zantuka.
وعن مجاهد في قوله تعالى.
An kabo daga Mujahid dan Jabir a cikin faɗin Allah ta'ala.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
قال بمحمد
Yace ai zuciya tana samun nutsuwa ne da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa.
الفصل الثاني.
Fasali na biyu.
في وصفه تعالى له بالشهادة.
A cikin sifantawar da Allah ta'ala ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama da shaida
وما يتعلق بها من الثناء
da abin da yake rataye da ita na daga yabo da kuma karama.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira.
آية.
Karanta zuwa ƙarshen aya.
جمع الله تعالى له في هذه الآية ضروبا
Allah ta'ala ya tara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aya nau'i nau'i
من رتب الأسرة
na daga wato jerin nan na daraja
وجملة أوصاف من
da jimlan nan na sifofi na daga yabo.
وجعله شاهدا
Allah ya sanya annabi sallallahu alaihi wasallama mai shaida ne a bisa al'umma ta sa bi nafsihi da kai nasa
بإبلاغهم الرسالة.
Da isan musu da aike.
وهي من خصائصه صلى الله عليه وسلم.
Yana daga cikin hususiya ta annabi sallallahu alaihi wasallama.
ومبشرا لآل طاعته.
Mai bishara ne ga ma'abota biyayya gare shi.
ونذيرا لآل معصيته.
Mai gargaɗi ne ga ma'abota sabo nasa.
وداعيا إلى توحيده.
Mai kira ne zuwa tauhidinsa da kuma ibada ta sa.
وسراجا
Sannan fitila ne shi mai haske wanda ake shiryuwa da shi da haƙƙi gaskiya.
حدثنا الشيخ أبو محمد بن عتاب.
Ashewa Abu Muhammad dan Attabin ya zantar da mu.
قال حدثنا أبو القاسم.
Ya ce Abul Qasim ya mana hadisi, shine Hatim dan Muhammadin.
قال حدثنا أبو الحسن القابسي.
Ya ce Abul Hasan al-Qabisi ya zantar mana.
قال حدثنا أبو زيد.
Ya ce Abu Zaidin al-Marwazi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن
Ya ce Abu Abdullahi Muhammad dan Yusufa ya mana hadisi.
قال حدثنا البخاري.
Ya ce Bukhari ya zantar mana.
قال حدثنا محمد بن سنان.
Ya ce Muhammad dan Sinanin ya mana hadisi.
قال حدثنا فليح.
Ya ce Fulaihu ya zantar mana.
قال حدثنا هلال.
Ya ce Hilalu ya zantar mana daga Dawu dan Yasarin.
قال لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص.
Ya ce Na haɗu da Abdullahi dan Amr dan Asi.
فقلت أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai na ce Ba ni labari a za su nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال أجل.
Sai ya ce haka zancen yake.
والله
Na rantse da Allah.
في التوراة.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama abin sifantawa ne a cikin Attaura da shashin sufofinsa a cikin Alkur'ani.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا.
Ya kai wannan annabi, hakika mun aiko ka wato shahidan mai shaida, wa bashiran mai bishara, wa naziran mai gargaɗi.
وحرزا للأميين.
Sannan kuma wato hirzi ne ga ummiyai.
أنت عبدي
Hakika kai bawa na ne kuma manzo na ne.
سميتك المتوكل.
Na ambace ka mai dogaro ga Allah.
ليس بفظ.
Ba mai mummunan hali ba.
ولا غليظ.
Ba mai kwaurarawa a cikin zance ba.
ولا سخاب.
Ba mai kwarmato ba a cikin kasuwanni.
ولا يدفع بالسيئة السيئة.
Idan an masa mummuna baya ramawa da mummuna.
ولكن يعفو.
Sai dai yana yin afuwa ne, yana yafewa.
ولن يقبله الله حتى يقيم به الملة الأوجاع.
Sannan Allah madaukakin sarki bai karɓe shi ba sai da ya tsaye da addini wanda yake karkatacce.
أن يقولوا لا إله إلا الله.
Tsayuwar shine su ce la ilaha illallahu.
ويفتح به أعينا
Ya buɗe idanuwa wanda suke makafi albarkacinsa.
وآذانا صما.
Da kuma kunnuwa wanda suke rufaffu albarkacinsa.
وقلوبا غلفا.
Ya buɗi wato zukata rufaffu albarkacinsa.
وذكر مثله عن عبد الله بن سلام.
An ambaci misalinsa daga Abdullahi dan Salamin da kuma Kabal Ahbari.
وفي بعض طرقه عن ابن إسحاق.
Ya zo a cikin shashin tafarkan wannan hadisi daga Ibn Ishaq sahibul Magazi.
ولا صخب في الأسواق.
Bai zamanto mai kwarmato a cikin kasuwanni ba.
ولا متزين.
Bai zamanto mutazayyinin mai kawa da alfasha ba.
ولا قوال للخنا.
Bai zamanto mai magana wadda take ba daidai ba.
سدده لكل.
Ina katartar da shi da dukkan abin da yake mai kyawu.
وأهب له كل خلق كريم.
Sannan na ba shi dukkan ɗabi'u masu girma.
وأجعل السكينة لباسه.
Ina sanya wato nutsuwar zamanto shine tufafi nasa.
والبر شعاره.
Biyayya ga Allah shine taguwa ta sa.
والتقوى ضميره.
Tsoron Allah shine abin da ya tattare a ƙirji nasa.
والحكمة معقوله.
Hikima kuma ita da baibayi nasa.
والصدق والوفاء.
Da gaskiya da cika alkawari su ne ɗabi'a ta sa.
والعفو والمعروف.
Da afuwa da kyautayi kuwa su ne ɗabi'unsa.
والعدل سيره.
Eh, da kuma adalci shine tarihinsa.
والحق شريعته.
Gaskiya kuma ita shari'a ta sa.
والهدى إمامه.
Shari'a kuma ita ce jagoransa.
والإسلام
Musulunci kuma shine addini nasa.
وأحمد اسمه.
Sunansa kuma Ahmadu.
أهدي به في بعد الضلال.
Allah ya ce ina shiryawa albarkacinsa bayan bata.
وأعلم به بعد الجهالة.
Ina kuma sanarwa albarkacinsa bayan rashin sani.
وأرفع به بعد الكمال.
Sannan na ɗaukakawa biye albarkacinsa ba da alhamar bayan ɓuyan suna.
وأسمي به بعد النكرة.
Sannan na sanya suna da shi, ina ɗaukakawa da shi bayan ba da nukurati, bayan wato rashin sani.
وأكسر به بعد القلة.
Sannan na yawaitawa da shi albarkacinsa bayan karanci.
وأغني به بعد العيلة.
Sannan na wadatarwa da shi ba da al'ayaji bayan talauci.
وأجمع به بعد الفرقة.
Sannan na tattarawa albarkacinsa bayan rarrabuwa.
وأؤلف به بين قلوب.
Sannan na hadawa albarkacinsa tsakanin ɗabi wato zukata wanda suke masu saɓani.
وأهواء متشتتة.
Da zuciyoyi wanda suke mabambanta.
وأمم
Da al'ummai wanda suke daban-daban.
وأجعل أمته
Sannan na sanya al'umma ta sa su ne fiyayyen al'ummai da aka fitar da su don mutane.
وفي حديث آخر.
Ya zo a cikin wani hadisin daban.
أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صفته في
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari a wasu nan tasa a cikin Attaura.
عبدي أحمد.
Ya ce bawa na shine Ahmadu al-Mukhtaru, abin zaɓi,
مولده بمكة.
Inda za a haife shi a Makka ne, inda zai hijira kuma shine Madina, ko kuma ya ce ɗaya bata.
ومهاجره أو قال أمته لعمادون على كل
Al'umma tasa masu godiya ne ga Allah a bisa kowane hali.
وقال الله تعالى:
Allah ta'ala ya faɗa:
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي.
Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya, har zuwa ayoyi guda biyu.
آيتين. وقد قال الله تعالى: بما رحمة من الله لنت لهم.
Hakika Allah ta'ala ya faɗa:
آية.
Fa ma rahmatin min Allah linta lahum, har zuwa ƙarshen aya.
قال السمرقندي:
Imam Samarkandiyu ya faɗa:
ذكرهم الله تعالى منته أنه جعل رسوله صلى الله عليه وسلم رحيما بالمؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya tunasantar da muminai, wato bai wannan da ya musu cewa ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai jin kai ne ga muminai, mai tausayi ne, mai taushin sasanni ne.
رؤوفا لين الجانب. ولو كان فظا
Da ya zamanto mai mummunan hali, mai kaushi a cikin magana,
خشنا في القول لتفرقوا من حوله.
Da sun watse daga daura ta sa.
ولكن جعله الله
To sai dai Allah ta'ala ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai saukin hali ne, mai saukin hali ne, mai sakin fuska ne, mai biyayya ne, mai tausasawa ne.
هكذا قاله الضحاك.
Haka nan malam Dhahaku ya subanta annabi sallallahu alaihi wasallama.
وقال الله تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Allah ta'ala ya faɗa: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
قال أبو الحسن القابسي:
Abu Hasan al-Qabisi ya faɗa:
أبان الله تعالى فضل نبينا صلى الله عليه وسلم
Allah ta'ala ya bayyana da fifikon annabi sallallahu alaihi wasallama da fa'ilan nan ta al'umma ta da wannan aya.
وفضل أمته وفي قوله في الآية الأخرى:
Ya a cikin faɗinsa a cikin ɗaya ayar:
وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala an-nasi.
وكذلك قوله تعالى:
Haka nan faɗin Allah ta'ala:
وكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد. الآية.
Fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin, ai zuwa ƙarshen aya.
وقوله تعالى:
Da faɗin Allah ta'ala da ya ce wasaɗan ɗin nan, ai ma'ana adalai, zababbu.
أي عدولا خيارا. ومعنى هذه الآية: وكما هديناكم وكذلك خصصناكم
Ma'ana ita wannan aya, to irin yadda muka shiryar da ku, to haka nan muka keɓance ku, muka fifita ku,
وفضلناكم بأن جعلناكم أمة خيار
shine mun sanya ku al'ummai wanda suke zababbu, adalai,
عدولا لتشهدوا للأنبياء عليهم الصلاة والسلام على أممهم
don ku yi shaida ga annabawa tsira da amincin Allah ya tabbata gare su a bisa al'ummansu.
ويشهد لكم الرسول بالصدق.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi muku shaida da gaskiya.
قيل إن الله جعل جل جلاله
Hakika an ce idan Allah ta'ala madaukakin sarki idan ya tambayi annabawa, kun isar da aike?
إذا سأل الأنبياء هل بلغتم؟ ويقولون نعم.
Sai su ce ƙwarai mun isa ya Ubangiji.
وتقول أممهم: ما جاءنا من بشير ولا نذير.
Sai al'umman su ce, Wai su ba wani mai bishara ko mai gargaɗi da ya zo musu.
وتشهد أمة
To sai al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama su yi shaida ga annabawa.
ويزكيهم النبي.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsarkake al'ummar tasa.
وقيل معنى الآية:
Aka ce a ma'ana ita wannan aya,
إنكم حجة على كل من خالف.
Hakika ko hujja ne a bisa duk wanda ya saba muku.
والرسول صلى الله عليه وسلم حجة عليكم.
Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hujja ne akan ku. Haka Samarkandi, Imam Samarkandi ne ya kaito wannan.
أو سمرقند. وقال الله تعالى: وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم.
Allah ta'ala ya faɗa: Wa Bashir alladhina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim.
قال قتادة.
Malam Qatadatu ya faɗa da Hasan al-Basri da Zaid dan Aslama.
وزيد بن قدم صدق.
Yace abin da ake nufi da qadama sidqin shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da zai ceto gare su.
وعن الحسن أيضا:
An kamo daga Hasan al-Basri har ila yau.
هي مصيبتهم
Shine wannan ibtila'in da ya same su da rashin annabin sallallahu alaihi wasallama.
عن أبي سعيد الخدري رضي الله
An karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda gare shi.
هي شفاعة نبيهم محمد صلى الله عليه
Shine ceton annabin sallallahu alaihi wasallama.
هو شفيع صدق
Domin shine mai ceto na gaskiya inda rabbin ga ubangijinsu.
قال سعد بن عبد الله التستري.
Sa'ad dan Abdullahi Tustariyu ya faɗa.
هي سابقة رحمة أودعها في محمد صلى
Shine marigayiyar rahama wanda ya sanya ta a cikin annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال محمد بن علي الترمذي.
Muhammad dan Aliyu Tirmidhi ya faɗa.
هو إمام الصادق.
Shine jagora na gaskiya, jagoran masu gaskiya da kuma masu gaskatawa. Ash-shafi'ul mudau, mai ceto abin bi.
والسائل
Mai roƙa kuma almujaba abin amsawa.
محمد صلى
Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
حكاه عنه السلمي.
Imam Sulami ne ya kaito wannan.
فصل الثالث.
Fasali na uku.
فيما ورد من خطابه.
A cikin abin da ya zo na daga zantar wadda Allah yi gare shi.
مورد الملاطفة.
Ice zantukan nan na wato na marangaran nan tausasawa da biyayya gare shi.
ومن ذلك قوله تعالى.
Yana daga wannan nan kafaɗin Allah ta'ala.
عفى الله عنك لما أذنت لهم.
Afallahu an kalima azinta lahum.
قال أبو محمد مكي.
Abu Muhammadin Makiyu ya faɗa.
قيل هذا افتتاح كلام.
Aka ce wannan buɗe zance ne.
بمنزلة.
Na wato matsalinsa aslaka Allah wa azzaka Allah, Allah ya gyara ka ya Rasulullahi, kuma Allah ya boyantar da kai.
آمين. وقال عون بن عبد الله.
Aunu dan Abdullahi ya faɗa.
أخبره بالعفو.
Yace a nan
قبل أن يخبره بالذنب.
Eh, Allah ya ba wa manzo Allah labari da yin masa afuwa tun gabanin ya bashi labari da tarko aula.
حكى سمرقندي.
Eh. Imam Samarkandiyu ya kaito daga shashin malamai cewa ai ma'anar wato afallahu anka.
عافاك الله يا سليم القلب.
Eh, wato kamar girmamawa ce ga manzon Allah. Eh, Allah ya girmama ga annabi ce afakallahu ya sami da kalbi. Allah ya maka afuwa ya mai kubutacce zuciya. Ya kai izini gare su.
قال ولو بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بقوله.
Eh, dan ita wannan aya wasu daga cikin kamar da malamai suke faɗa, alƙali zai faɗa nan gaba can wajen ƙarshe cewa wasu sun yi mata mummunar fahimta. Eh, sai aka ɗauka wai a nan afallahu anka kamar an yi wani abu ne na tarko aula, sai ake cewa an yi masa afuwa, an yafi. Yace ba haka ba ne ba, ba ma'ana yafewa bace. Domin da yawa za mu ga afuwa tana zuwa a cikin siyaki da ma'anar wato an ma'ana ba a ɗaura maka nauyin wannan abun ba. Kamar yadda hadisi ya zo, manzo ya ce afallahu ankum, Allah ya muku afuwa game da zakka ta dawakai da bayi. Irin yadda ake zakkar dabbobi, ba ce a yi zakkar doki ba, ba ce a yi zakkar bayi ba. Kaga ai ba a ɗora bari a ce an janye. Saboda haka ma'anar ta kawai kamar girmamawa ce, ba wai magana ake ta afuwa ba. Na'am. Amin.
لخيف عليه أن ينشق قلبه من هيبة هذا الكلام.
Yace da a ce an farawa manzo Allah cewa lima azinta lahu, domin wannan ba wato shi izinin da annabi yayi, ai da ma Allah ne ya ce masa yi fa azal liman shi ita minhu. Haka Allah ya wa annabi umarni da shi, kai izini ga wanda ka so. To kuma sai Allah yake gaya masa an wannan afallahu anka, ma'ana kamar ranka ya daɗe. Eh, lima azinta lahum, ya kai izini gare su, ai ba irin wayannan ya kamata kai izini ba ya rasulullahi, shine ma'anarsa. To aka ce da a ce an fara wa manzo Allah cewa lima azinta lahum, to la khifa alaihi an yanshaka qalbu, da sai a ji tsoron kada zuciyar manzo Allah yake ce min haibata hazar kalami, saboda kwarjinin wannan zance, ma'ana kwarjinin zance daga Allah zuwa annabi shine.
لكن الله تعالى
Sai dai Allah ta'ala a cikin rahama ta sa sai ba shi labari da afuwa har sai da zuciya ta samu nutsuwa.
أخبره
Sannan sai ya ce da shi, ya kai izini gare su ya Rasulallahi da wannan jinkiri da suka yi na zuwa yaƙi.
لا يتبين لك الصادق.
Ina ma da ka bari har sai mai gaskiya ya bayyana gare ka a cikin hanzarinsa daga mai ƙarya.
في هذا من عظيم
A cikin wannan akwai girman wato darajar nan ta annabi sallallahu alaihi wasallama, wato a wajen wato ga Ubangiji, irin abin da ba zai buya ba a wasa duk wani mai tunani.
ومن إكرامه
Yana daga cikin girma wadda Allah ta'ala yi wa annabi da kuɓutar da shi da ya yi,
وبره ما ينقطع دون معرفة غايته نياط القلب.
Irin abin da wato jijiyar zuciya za ta zama ta yanke kuma bayan sanin haƙiƙa nasa.
نعم، قال نبطوي.
Malam Nibdawaihi ya faɗa.
ذهب ناس إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم معاتب بهذه الآية.
Malam Nibdawaihi ya ce wasu mutane sun tafi zuwa wai Annabi sallallahu alaihi an zantar da shi da wannan aya.
وحاشاه.
Yace Allah ya kiyayi manzon Allah daga barin wannan.
بل كان مخيرا.
Bar dai Annabi sallallahu alaihi wasallama abun bawa zabi ne.
فلما أذن له
Yayin da ya izini gare su, to sai Allah ta'ala ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama
أنه لو لم يأذن له
da ma bai izini gare su ba, ai da sun zauna saboda munafincin nan nasu.
وأنه لا حرج عليه في الإذن.
Kuma ya ce masa babu laifi gare shi da wannan izinin da yi musu.
قال الفقيه القاضي وفقه الله تعالى.
Alfaqihul Qadi ya faɗa, Allah ya gamdakatar gare shi.
يجب على المسلم المجاهد
Ya wajaba sa musulmi wanda yake mai ijtihadi akan nasa, wanda yake mai horar da wato hulƙa ɗabi'unsa da ragamanan ta shari'a.
أن يتأدب بآداب القرآن.
Ya wajaba gare shi ya ladabtu da ladabban nan na Alƙur'ani a cikin faɗinsa da kuma aikinsa da miƙeƙeniya ta sa da tankaceceniya na sa.
وهو عنصر المعاني.
Domin shi Alƙur'ani shine asali na wato sannai na haƙiƙa.
وروضة الآداب الدينية.
Shine dausayi na ladubba na addini da kuma wato duniya.
وليتأمل هذه الملاطفة.
Sannan ya lura da wannan tausasawa wato al'ajibatu mai bin mamaki
السؤال من رب الأرباب.
A cikin wannan tambaya ta lima azinta lahum da Allah iyo manzon Allah
المنعم على الكل.
Wanda yake mai ni'ima ga kowa.
المستغني عن الجميع.
Wanda ya wadata ga warin kowa.
ويستشير ما فيها من الفوائد.
Ya kamata ga ma'abocin shari'a ya dinga fitar da abin da ke cikin wannan aya na daga fa'idoji.
وكيف ابتدأ بالإكرام.
Da kuma irin yadda Allah ya fara da karrama Annabi sallallahu alaihi wasallam tun gabanin ya zantar da shi.
وآنس بالعفو.
Ya ɗebe masa kewa da afuwa tun gabanin ya ambaci tarko aula in kana san mazambo in ma akwai.
قال تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Allah ya ce walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila.
قال بعض المتكلمين.
Shashin malaman tauhidi sun faɗa.
آتى والله الأنبياء صلوات الله عليهم بعد الزلات.
Allah ya zantar da annabawa tsira da amincin Allah ya tabbata gare su bayan tarko aula.
وآتى ونبينا صلى الله عليه وسلم قبله.
Amma Allah sai ya zantar da Annabi sallallahu alaihi wasallama qabla tun gabanin abkuwa abin.
ليكون بذلك أشد انتهاء.
Dan ya zamanto mafi tsananin kiyayuwa ga barin wannan.
ومحافظة.
Kuma wannan shine kiyayewa da sharɗin nan na soyayya.
وهذه غاية العناية.
Wannan shine gaya na kulawa.
ثم انظر.
Sannan kai duba
كيف بدأ بسواته.
Yadda ya fara tabbatar da shi da kuɓutar da shi, ce walwala an sabbata naka.
وسلامته.
Kaga Allah ya tabbatar da manzon Allah bai karkata ba.
قبل ذكر ما
Tun gabanin ambatan abin da wato ya nufi zantar da shi alayhi akai nasa.
يجب أن يركن.
Kuma ka tsoron kai ya karkata zuwa gare shi.
وفي أثناء عقبه.
To ai kaga a tsatsakin wato zantarwar da Allah yi wa Annabi akwai kuɓutar da shi.
وفي طي تخويفه تأمينه.
A cikin nan naɗewar wato tsoratar da shi da aka yi akwai amintar da shi da kuma karramawa gare shi.
ومثله قوله تعالى.
Misalin wannan shine faɗin Allah ta'ala.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك.
Qad na'lamu innahu la yuhzinuka allazi yaquluna fa innahum la yukadhibunaka.
آية.
Har zuwa ƙarshen aya.
قال علي رضي الله عنه.
Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya faɗa.
قال أبو جهل للنبي صلى الله عليه وسلم.
Abu Jahil la'anatullahi alaihi ya faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
إنا لا نكذبك.
Yau ya ce da manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, ba ma sarifanta ka.
ولكن نكذب بما جئت به.
Wai sai dai suna sarifantar da abin da ya zo da shi ne.
فأنزل الله تعالى.
To sai Allah ta'ala ya saukar da
فإنهم لا يكذبونك الآية.
Fa innahum la yukdhibunaka har zuwa ƙarshen aya.
وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم لما كذبه.
An rawaito cewa wato cewa Annabi sallama lamma kazzabahu qaumuhu, yayin da mutanansa suka sarifanta shi, malamin sun ce yayin da mutanansa suka kidancansa,
الزنا.
Sai ransa ya sosu sallallahu alaihi wasallam.
وجاءه جبريل.
To sai mala'ika Jibril alaihi salam ya zo masa, sai ya ce da shi: Me ya so sa maka zuciya ya Rasulullahi?
ما يحزنك؟
Sai ce mutane ne suka kidance na.
وقال إنهم يعلمون.
Sai ce wallahi su sun san kai mai gaskiya ne.
فأنزل الله تعالى الآية.
To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya.
في هذه الآية
To a ita wannan aya akwai wani marƙa wata ke mai taushin marƙa na daga haƙwaƙotarwa da Allah ta'ala ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama
تسليته وإلا به في القول
da tausa masa a cikin zance
أن قرن عنده أنه صادق عندهم
da ya tabbatar a inda hu gare shi cewa shi mai gaskiya ne indahum gare su,
وأنهم غير مكذبين له
kuma cewa su ba masu sarebantawa ne lahu gare shi ba,
معترفون بصدقه
masu furtawa ne da gaskiyarsa a wajen faɗi da kuma itiƙadi.
وقد كانوا يسمونه قبل النبوة الأمينة.
Sun kasance suna ambatansa da al'aminu tun gabanin annabta ta sa.
ودفع بهذا التقرير ارتماد نفسه بسمة الكذب.
To sai ya angije wato ƙwanƙwanan zuciyarsa da wannan tabbatarwa da wannan sarifa, wato simatul kadhibi, alama ta sarifa, sai zaman to wannan tabbatarwa ta kore wannan abu baki da.
ثم جعل الذم بتسميته
Sannan sai Allah ya sanya wannan zargi wato lahum ga su kafiran ne da wannan abin da suka ambata, sai Allah ya ambaci da jahidi na masu musu, zalimi na azzalimai.
وقال الله تعالى ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Allah ta'ala ya faɗa: Walakin na zalimina bi ayatin lahi yajhadun.
وحاشاه
Kuma Allah ya kiyaye Annabi sallallahu alaihi wasallama daga aibobi.
وطوقه بالمعالجة
Sannan ya musu makaran wato hakikatar zalimi, hakikanin nan zalunci.
بتكذيب الآية حقيقة الظلم.
Wato da sarrafanta da wannan ayoyin sai Allah ya musu makare da cewa su ne hakikanin azzalumai.
إذ الجهل ممن علم
Domin dama shi musu ai yana kasancewa ne daga wajen wanda ya san abu sai inkari na sa, kamar faɗin Allah ta'ala da ya ce:
قوله وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa.
ثم عزاه
Sannan Allah ta'ala ya haƙuƙutar da shi, ya ɗebe masa kewa da abin da ya ambace shi amsa wanda yake gabaninsa,
وآنسه عمن قبله ووعده بالنصر بقوله
ya masa alƙawarin wato annasar taimako da faɗin Allah ta'ala:
ولقد كذبت رسل من قبلك على آية.
Walaƙar kuzzibar rusulun min qablika, har zuwa ƙarshen aya.
ومن قرأ على لا يكذبونك
Wanda ya karanta la yukzibunaka bit takhfifi, ba ce la yukazzibunaka ba.
نعم، فمعناه لا يجدونك
Ma'ana ta sa ba sa samun ka mai sarefa.
وقال الفراء
Malam Farra'u ya faɗa da Malam Kisa'i
لا يقولون إنك كاذب.
Ba sa cewa kai mai sarefa ne.
وقيل لا يحتجوا على كذبك.
Aka ce a ba sa kafa hujja a sarefa gare ka, ba kuma sa tabbatar da shi.
لا يثبت. ومن قرأ بالتشديد
Wanda ya karanta la yukazzibunaka, ma'anarsa
فمعناه لا ينسبونك إلى الكذب.
ba sa jingina kai zuwa sarefa.
وقيل لا يعتقدون كذبك.
Wakila aka ce ba sa kudurce kazibaka suka wato sarefa gare ka.
ومما ذكر من خصائصه وبره تعالى
Yana daga abin da aka ambata na daga hususiya Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda Allah ya kuɓutar da shi,
أن الله تعالى خاطب جميع
cewa Allah ta'ala ya yi zantar da gaba ɗayan annaba da sunayensu.
قال يا
Allah ta'ala ya ce, ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata.
يا نوح
Ya ce ya Nuhu bi salamin minna.
يا
Ya ce ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya.
يا موسى
Ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa.
يا داود
Ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi.
يا عيسى
Ya ce ya Isa ibn Maryam uzkur ni'mati alayka.
يا زكريا
Ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya.
يا يحيى
Ya ce ya Yahya khudh alkitaba bi quwwa.
ولم يخاطب هو إلا
Amma ba a zance da manzon Allah ba sai dai
يا أيها الرسول.
Sai dai ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, amma ba ko ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, ko ya ayyuhal muzammilu qum al-layla illa qalila, ko kuma ya ayyuhal muddassir qum fanzir.
يا أيها يا يا أيها
Amma ba inda aka da Qur'ani, ba inda aka da Qur'ani an ce ya Muhammad, babu shi. Bari ma Allah sai ya hana yadda bai yin ba, sai ce to kuma kada wanda yi la tajalu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'dha. Ka a kira manzon Allah da sunansa, a kira shi ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiyyu. Amin, masha Allah.
الفصل الرابع
Fasali na huɗu.
في قسمه تعالى بعظيم قدره.
A cikin rantsuwar da Allah ta'ala yi da girman alƙadarin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال الله تعالى لعمرك.
Allah ta'ala ya faɗa:
في سكرتهم يعمهون.
La'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun.
اتفق أهل التفسير في هذا أنه قسم من الله جل جلاله بمدة حياة محمد صلى الله عليه وسلم.
Wato a cikin maganar da aka yi yanzu, wani ya ce to ai ga wasu gurare a Qur'ani kuma mun ji su, wa ma Muhammadun illa rasul, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum wa kira rasulullah wa khatamun nabiyina, ko irin su Muhammadu rasulullah har zuwa ƙarshe. Guri huɗu ne. To su kuma wayannan gurare guda huɗu za mu ji kowanne wato Allah yana fito da sunan manzon Allah saboda a gurin ana gaya wa sauran kowa da kowa ya ji wannan fa Qur'ani na manzon Allah ne. Dan kada wani kuma wani ikon Allah yadda a wannan zamanin muka samu kanmu, ba dan sunan ya fito ma wata kisa ne ce shi ina ma kai ka, tunda a yau gashi wasu sun ce ba su yarda da hadisan manzon Allah ba gaba ɗaya, su Qur'ani suka yarda da shi kadai. Wasu ba su yarda da abu kaza, wasu a Qur'anin ma akwai gurin da suka yarda da shi, wasu gurin ba su yarda da shi ba. To kaga sai Allah ya fito da wannan sunan dan a gaya ma fa manzon Allah ne fa. Duk inda ka sai an hada maka da annabta ko ma Muhammadun illa rasulun, ma kana Muhammadun walakin rasulullahi, Muhammadun rasulullah. Duk inda ka ji ana faɗa sai an faɗi rasulun nan an hada shi da manzon Allah dan a gane fa shine fa wanda ake magana akan sa, shi aka sako da Qur'ani. To su ne kadai guraren da aka fito da sunansa, aka yi buruzun sunan, aka faɗi kuma risala zuwa gare shi. Amin amin amin. To ya ce malaman tafsiri duk sun haɗu a cikin wannan la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahuna, cewa wannan rantsuwa ce da Allah yi da muddar rayuwar manzon Allah. Wa asluhu?
Wa asluhu dammul ayn.
Asalinsa wato la'umruka ne.
Na'am.
Eh, min al'umur na daga rayuwa. Walakin sai dai cewa ita an yi mata fataha ne saboda yawan aiwatarwa. Ma'ana ta sa
Wa baqa'ika ya Muhammadu.
Eh, na yi rantsuwa wa baƙa'ika da wanzuwarka ya Muhammadu ya Rasulullahi.
Wakila wa aishika.
Wasu malaman suka ce wa aishuka, na rantsa da rayuwarka.
Wakila wa hayatuka.
Wakila aka ce wa hayatuka, na rantsa da rayuwarka, duk ma'anarsu ɗaya ne.
Wa hadhihi nihayatu.
Wannan shine kai ƙarshe a wajen girmamawa da gayan nan na kubutarwa da kuma ɗaukakawa.
Ibn Abbas.
Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare su, ya faɗa.
Ma khalaqa Allah ta'ala wa ma zara'a wa ma bara'a nafsan.
Eh, Allah ta'ala bai halicci
min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Eh, Allah bai halicci wani rai mafi girma gare shi fiye da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Da khalaqa da zara'a da bara'a da abu ɗaya ne.
Wa ma sami'tu Allah ta'ala aqsama bi hayati.
Yace ban taba jin Allah ta'ala wato madaukakin sarki ya wato ya yi rantsuwa da rayuwar wani gairu in ba manzon Allah ba.
Wa qala Abul Jawza.
Abul Jawza'i ya faɗa.
Ma aqsama Allah ta'ala bi hayati ahadin ghairi Muhammadin.
Yace Allah ta'ala bai taɓa rantsuwa da rayuwar ɗaya ba in ba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama.
Li'annahu akramul
Domin shi ne fi girman halitta inda wunan gare shi.
Wa qala Allah.
Allah ta'ala ya faɗa.
Yasin wal Qur'anil Hakim.
Yasin wal Qur'anil Hakim, karanta ayoyi.
Ikhtalafa al-mufassiruna fi ma'ana.
Malaman tafsiri sun ƙara wa juna sani a cikin ma'anar Yasin Afsa zantuttuka.
Ala aqwali. Haka Abu Muhammadin Makki.
Abu Muhammadin Makiyu ya faɗa.
Annahu ruwiya an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala li inda rabbi ashratu asma.
Ya ce Ubangiji wato manzo Allah sassan ya faɗa, ya ce li inda rabbi ashratu asma'i, ina da sunaye guda 10 ga Ubangiji na.
Zakara minha anna dahi wa yasin.
Eh, ya ambata cewa da ɗahe da Yasin sunaye ne.
Lahu.
Eh, sunaye ne guda biyu na annabi, kuma duk sun zo a cikin Alkur'ani. Eh, wannan hadisin akwai sauransa. Wato ga ɗahe, ga Yasin, ga Muhammadu, ga Ahmadu, ga Mudassiru, ga Muzammilu, ga Abdullahi, ga Annabiyu, ga Ar-Rasulu, ga kuma Al-Aminu.
Wa haka Abu Abdurrahman Sulami.
Abu Abdurrahman Sulamiyu ya kaito daga Jafar Sadiq dan Muhammad al-Baqiru.
Annahu arada ya sayyidu.
Yace ai abin da ake nufi da Yasin wato tarhimi aka yi. Larabawa sun san wani abu da ake kiransa tarhimi, shine a rage suna in an tashi faɗa sunansa, kamar a abbreviation da tura suke faɗa. Eh, kamar yadda manzo Allah ke cewa ya Aishu, in zai ce yana na Aisha wani lokacin. To shine a nan wajen sai aka ce Yasin, ma'ana ya sayyidu. Shine arada ya sayyidu. Mukhadabatan Ya yaka ne dan zantarwa ga annabinsa sallallahu alaihi wasallama.
Mukhadabatan. An Ibn Abbas.
An kabo daga Abdullahi ibn Abbasin Ya ce Yasin ma'anarsa ya insanu, shine al-insanul kamil.
ياسين. يا أراد محمدا.
Yana nufin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
وقال هو قسم.
Ya ce wannan rantsuwa ce.
وهو من أسماء
Yana daga sunayen Allah ta'ala.
وقال الزجاج.
Malam Zajjaju ya faɗa.
قيل معناه.
Aka ce ma'ana tasa ya Muhammadu.
وقيل يا
Wakila aka ce a ya wato arjulu.
وقيل يا
Wakila aka ce a ya insanu.
وعن ابن الحنفي.
An karɓo daga Ibn al-Hanafi ya ce Yasin ma'anarsa ya Muhammadu.
وعن كعب.
An karɓo daga Kabul habari ce Yasin rantsuwa ce wanda Allah ta'ala ya rantse da shi tun gabanin ya halicci wato sammai da ƙasai da shekara 2000.
قسم. الله تعالى قبل أن يخلق يا محمد.
Eh, wato shekara 2000 na baya can.
إنك لمن المرسلين.
Eh, wato to Yasin kenan shine ya Muhammadu ma'anarsa innaka laminal mursalina.
ثم قال.
Sannan sai ya ce
والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين.
Wal qur'an al-hakim innaka laminal mursalin.
وإن قدر أنه من أسماء.
To idan an kaddara cewa Yasin ɗin nan yana sun sunayen manzo Allah sallama
وصح فيه أنه قسم.
Ya kuma inganta cewa rantsuwa ce aka yi da manzon Allah.
كان فيه من التعظيم ما تقدم.
To zai zama abin da ya gabatu ya kasance a cikinsa na daga girmawa da Allah iya manzon Allah.
ويؤكد فيه القسم.
Kuma abin da zai ke ƙarfafa wannan rantsuwa wato adabin ɗaya rantsuwar da aka yi nasa.
وإن كان بمعنى النداء.
Idan kuma ya zamanto da ma'anan nan na kira ne, To ai kaga wata rantsuwar ta zo ba da bayansa dan tabbatar da manzanci nasa da kuma shaida da shirya wannan tasa.
قد جاء قسم. بتحقيق والشهادة. أقسم الله تعالى باسمه.
Allah ta'ala ya yi rantsuwa bismi da sunansa da littafinsa cewa innahu laminal mursalina da wahayin da ya yi zuwa bayansa.
أنه لمن المرسلين. بوحيه. وعلى صراط مستقيم.
Kuma yana kan tafarki madaidaici na daga imani na sa.
أي طريق.
Ai ma'ana tafarki ne wanda babu wato karkata fi cikinsa, babu kuma bodewa ga barin gaskiya.
ولا عدول. قال النقاش.
Malam Naqashu ya faɗa.
لم يقسم الله تعالى لأحد من أنبيائه بالرسالة.
Wato Allah madaukakin sarki bai yi rantsuwa ga ɗaya wato daga cikin annabawansa da manzanci ba a cikin littafin nasa sai gare shi.
في كتابه. إلا له. وفيه من تعزيز.
A cikinsa akwai girmamawa wannan tasa da kuma girmamawa a bisa tawilin wanda ya ce ma'anarsa ya sayyidu fihi ma fihi, a cikinsa akwai abin da ke cikinsa na girmamawa.
على تاويل. ما وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Ya wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
أنا سيد ولد آدم ولا
Ni ne shugaban yayan Annabi Adamu babu alfahari.
وقال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد.
Allah ya ce la uqsimu bi hadha albaladi wa anta hillun bi hadha albalad.
قيل لا أقسم.
Aka ce ba zan yi rantsuwa da shi ba wato in baka cikin sa ya Rasulullahi. Allah ya ce ba zan rantse ba in dai baka ciki, to ba zan rantse da Makka ba.
حكاه مكي.
Malam Abu Muhammad Makkiyu ne ya kaito wannan.
وقيل لا زائدة.
Wasu kuma suka ce a wannan ladin sila ce, kamar yadda malaman balaga suke faɗa.
نعم، أي أقسم.
Ma'ana ina rantsuwa da shi wa anta bihi ya Muhammadu, in dai kana cikin wannan gari kana halali, to zan yi rantsuwa da wannan gari.
أو حل لك ما فعلت.
Ko a abin da ka aiwatar a cikin sa halan ne gare ka, a bisa tafsirai guda biyu.
والمراد بالبلد.
Abin da ake nufi da wannan wato da garin a wajen wayannan malamai shine garin Makka.
قال الواسطي.
Imam al-Wasiti ya faɗa.
أين أعرف لك بهذا البلد.
Ma'ana muna rantsuwa gare ka da wannan gari.
الذي شرفته بمكانك.
Wannan da ka ɗaukaka a cikinsa bi makanika fihi da tabbatuwarka a cikinsa hayyan a halin rayuwa wa bi barakatika mayitan da kuma albarkaka bayan ƙaura.
يعني المدينة.
Yana nufin garin Madina.
والأول.
Amma na farkon shi ya fi inganci.
لأن سورة مكية.
Domin da ita wannan sura Makkiya ce, a Maka aka saukar.
وما بعده يسيئه.
Abin da ke bayansa yana inganta shi, shi sai faɗin Allah ta'ala kuma
حل بهذا.
Wa anta hillun bi hadhal baladi.
ولا قول ابن عطاء في تفسير قوله تعالى.
Misalin wannan shine faɗin nan na malam dan Adawo a cikin tafsirin nan na faɗin Allah ta'ala.
وهذا البلد الأمين.
Wa hadhal baladi lamin.
قال أمنها الله تعالى.
Yace Allah ta'ala Ya ce Allah ta'ala ya amintar da shi wannan gari da Tabbatuwar manzon Allah a cikin garin da kasancewarsa biha a cikin garin.
مقامه فيها. وكونه وإن كونه أمان
Domin kasancewar manzo Allah a guri ai amana ne, kamar yadda za mu karanta nan gaba, wa makan lahu liyu aziban wa anta fihim. Eh, Allah ba zai musu azaba in kana cikin garin ya Rasulullahi. Eh.
ثم قال الله
Sannan Allah ta'ala ya faɗa:
ووالد وما ولد.
Wa walidin wa ma walad.
من قال
Wanda ya ce abin da ake nufi Annabi Adamu, fa huwa amun, wannan mai gamewa ne.
ومن قال هو إبراهيم.
Wanda kuma ya ce a wa walidin ɗin nan shine Annabi Ibrahim, to ma walada, to zai zama in Allah ta'ala ya so ishara ce zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
فهي إن شاء الله وتضمن سورة القسم به صلى الله عليه وسلم في
To sai wannan sura ta zama ta tattaro wato rantsuwa da annabi sallallahu alaihi wasallama abu gire guda biyu.
وقال الله تعالى: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Allah ta'ala ya faɗa: Alif lam mim zalika alkitabu la raiba fihi.
قال ابن عباس:
Abdullahi ibn Abbas ya faɗa ya ce wayannan haruffa wato rantsuwa ne wadda Allah ta'ala ya yi rantsuwa da ita.
أقسام أقسم الله وعنه وعن غيره.
An gabo daga Abdullahi bin Abbas har ila yau da wani waninsa fiya cikinta, an rawaito wani wannan.
قال سعد بن عبد الله التستري.
Salu dan Abdullahi Tustari ya faɗa, ɗaya daga cikin manyan waliyai, wanda a zamaninsa wato bayan Allah ne wanda suka bi Allah. Dama kuma idan ka bi Allah to sai ga Allah ya lamunce maka duniya da lahira. To shi wannan bawan Allah an ce lokacin ƙarshen rayuwarsa wato rashin lafiya ta same shi, wadda baya iya tashi sai dai a ɗaga shi, amma kuma duk lokacin da aka kira sallah sai tashi, zai je sallah sai ya dawo, da kuma ya dawo sai kuma kwantarwa sai tayowa. Haka Allah ya masa wannan karama. An ce har lokacin rasuwarsa wato an ga wata coci ta musulunta gaba ɗaya saboda rasuwarsa, saboda su sun ga a lokacin da shi fadansu ya zo, jama'a suka fito daga cikin mutane daga cikin cocin, sai kawai aka ga wasu halittu suna sakowa daga sama suna shafar janazarsa suna komawa. To wannan yasa kawai suka ce wannan wani addini yake, aka ce addinin musulunci. To suka musulunta baki ɗaya saboda shi wannan Sahal bin Abdullahi Tustari. Amin. Amin.
الألف هو الله تعالى.
Ya ce to abin da ake nufi wato shi wannan alif lamin din, alifin farko Allahu ta'ala ake nufi, shi kuma lamun nan mala'ika Jibril ake nufi, shi kuma munjayen nan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ake nufi.
واللام وحكى هذا القول السمرقندي.
Imam Samarkandi ya kaito wannan magana.
ولم ينسبه إلى سالم.
Eh, bai jingina shi zuwa ga Salu ba.
وجعل معناه الله أنزل جبريل على محمد هذا القرآن
To sai sanya ma'ana ta sa Wato Allah ya saukar da mala'ika Jibril ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan alqur'ani wanda babu kokonto a cikin sa.
لا ريب فيه. وعلى الوجه الأول يحتمل القسم
A bisa fuska ta farko zai iya ɗaukan wato fassara wato rantsuwa cewa shi wannan littafi gaskiya ne, babu kokonto cikin sa.
أن هذا الكتاب ثم فيه من فضيلة قران اسمه باسمه نحو ما تقدم.
Sannan a cikinsa akwai gwadanin abin da ya gabata na daga falalar haɗa sunan annabi da sunan Allah.
وقال ابن عطاء
Ibn Adayin ya faɗa a cikin faɗin Allah ta'ala:
قاف والقرآن المجيد.
Qaf wal Qur'anil Majid.
أقسم بقوة قلب حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم.
Yace Ubangiji madaukakin sarki yayi rantsuwa da ƙarfin zuciyar masoyinsa shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama,
حيث حمل الكتاب
ta yadda ya ɗauki wannan zance na wahayi da kuma ganin Allah.
ولم يؤثر ذلك فيه لعلو حاله.
Wannan bai firgita shi ba saboda ɗaukar halinsa da Allah ya bashi.
وقيل هو اسم للقرآن.
Aka ce a wannan suna ne na Alƙur'ani.
وقيل هو اسم لله تعالى.
Aka ce a sunan Allah ne ta'ala.
وقيل جبل محيط بالأرض.
Aka ce a wato dutse ne wanda yake ya kewaye ban ƙasa.
وقيل غير هذا.
Wasu malaman sun faɗi wani wannan.
وقال جعفر بن محمد في تفسير والنجم إذا هوى.
Ja'far Sadiq dan Muhammad al-Baqir ya faɗa a cikin Tafsirin wan najmi idza hawa.
أنه محمد صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallama.
وقال النجم قلب محمد صلى الله عليه وسلم.
Kala ya ce. Yace annajamu Sallallahu alaihi wasallama.
هواء انشرى من الأنوار.
Wato ya yalwata na daga hasake.
وقيل انقطع عن غير الله.
Aka ce ma'ana ta sa ya yana gabarin wani Allah.
وقال ابن عطاء في قوله تعالى والفجر وليال عشر.
Malam Ibnu Adayin ya faɗa Allah ta'ala. Wal fajri wa layalin ashar.
الفجر محمد صلى الله عليه وسلم، لأن منه تفجر الإيمان.
Yace al fajru a nan domin da tafajjural imani buga imani minhu daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.